Alaikum jama'a wannan channel, barkanmu da sake haɗuwa da ku a sabon bidiyon na sake ɗaura wannan satin. A wannan satin zan yi muku bayani ko kuma in ce zan nuna muku yadda za ku takura wa mutum akan WhatsApp. Ta yaya za ka takura mishi? Ta yaya za ki takura mishi? Ta hanyar tura mishi saƙo. Misali, kamar ka tura ma mutum saƙon da ya kai yawan miliyan 1, ko kuma a'a, ka tura mishi saƙon da ya kai 1,000 don ka takura mishi ya kasa samun sakat a ƙwaƙwalwan shi. Ta yaya za ka yi hakan? Za ka yi hakan ne da application ɗin Labi Labi for WhatsApp. Idan baka da application ɗin nan, to na ajiye links ɗin downloading ɗin shi a ƙasa. Maza ka je ka garza ka yi downloading application don ka samu damar yin wannan abu. To da zaran ka yi downloading wannan application ɗin kuma, sai ka yi ƙoƙari ka install ɗin shi. Kun ga dai gashi nan postan shi da kuke gani a cikin waya na, Labi Labi for WhatsApp suna application ɗin. Kun ga yadda yake. Da zaran ka yi download ɗin shi, abin da za ka yi a nan shine sai ka buɗe shi. Kana buɗe, zai kawo ka wannan page, sai ka taɓa iya inda na kwarkware da jan abun nan mai su go to accessibility, sai ka taɓa wajen nan. Kana taɓa, zai kawo ka wannan setting ɗin, sai ka zaɓi Labi Labi for WhatsApp ɗin nan, ka taɓa shi. Daga nan sai ka buɗe wannan ɗigon da yake can saman nan, sai ka zaɓi OK. Daga nan ka gama seta, sai ka yi back, wato ma'ana ka koma ka shiga cikin application ɗin kenan. Zai kawo ka wannan page, sai ka zaɓi abun nan na farkon da aka kawo, SMS bumper, SMS Labi Labi, shi za ka zaɓa. Kana zaɓa, za ka ga ya kawo ka wannan page, sai ka taɓa wannan no thanks na saman. To daga nan ka riga ka gama seta wannan, abin da za ka yi a nan sai ka yi minimize a cikin application ɗin kawai, sai ka fita ka je ka buɗe WhatsApp ɗinka. Ka je wajen wanda kake so ka takura. Kun ga da na buɗe WhatsApp ɗin, kun ga ya kawo wannan alamar tambarin Labi Labi a can sama ta hannun dama. To abin da ya rage a nan, saura mu je kan application ɗin ko kuma kan wasu mutumin da muke so mu takura ma da saƙo. Misali, kamar wannan mutum na farko mai suna S-Boy, idan muna so mu takura mishi da saƙonni masu yawa, abu ne mai sauƙi. To da zarar mun shiga kan wajen chatting da shi, sai mu taɓa application ɗin a maimakon mu taɓa wajen rubutu na ƙasan nan. Sai ka taɓa application ɗin sau ɗaya. Abin da za ka yi a nan wajen shine, kun ga ya kawo wajen rubutu a ƙasa da alamar 10 a sama. To abin da za a yi a nan, za ka rubuta duk wani saƙon da kake so ya rinƙa maimaita kanshi har ya iya kaiwa miliyan ma idan har kana so. Misali, kamar in rubuta wawa ina so in tura mishi. Kun ga a sama ya nuna 10, alamar cewa saƙonni 10 zai tura. To in kana so ka ƙara su yawa, sai ka taɓa wajen. Kun ga ya kawo saƙonni abin da kake so ka tura. Na farko 10, ko za ka tura mishi saƙo 10 ne, 20 kake so ka tura, ko saƙo 25 kake so ya tafi mishi a lokaci ɗaya. Za ka iya sauka ƙasa ka zaɓi yanda kake so. Kun ga har akwai 1,000, akwai gashi nan biliyon ɗin ma. In har kana so saƙo ɗin ne ya ta ringa maimaita kanshi har sai ya kai biliyon ya je wajen shi. Kun ga ba ƙaramin takura zai mishi ba. Yanzu muna gwada ɗaukan saƙonni 15 don mu gwada tura mu gani. Da zarar ka zaɓi 15 ko kuma abin da kake so, sai ka taɓa wannan send na ƙasan nan. Kana taɓa wannan send ɗin, za ka ga yana ta tuttura saƙonni, yana rubuta yana tura. Ba tare da an ɓata lokaci ba, cikin minti 1 ko minti 2 ya wadatar ya tura saƙo 1,000 ma wajen mutum. Sa'annan kuma shi a lokacin da ya kunna data zai rinƙa ganin saƙonsa na shigowa wayan shi har ya sanadiyar maƙalewar shi. Misali, bari mu sake ƙara wani ma ku gani. Na taɓa wajen sake rubuta how far, sai in taɓa wajen zaɓen saƙon, sai in zaɓi kamar 10 haka yayi ko, sai mu tura. Kun gani yanda yake typing yana rubuta da kanshi, za ku ga yana rubuta saƙon sai ya tura. Zai kanshi zai typing yana tura, kuma duk saƙon nan za su shiga. Sa'annan kuma ba za su taɓa barin shi ya samu sakata ba. Idan har ka tura mishi saƙon da ya kai at least dubu ko miliyan 1, za ku ga wayar shi har tana carkewa, ba za ma ta iya komai ba. Ka ga waya tana ta maƙalewa, ba ta iya yin abu da wuri-wuri. Sa'annan kuma ku sani na nuna wannan abun ne saboda kai ka sani wataƙila ko wani in ya ma mugunta kai ma ka rama, amma ba wai kawai ka rinƙa ma wani mugunta ba. Saboda in ka ce za ka takura wani, shi ma in ya san hanyar zai iya maimaita abin da ka mishi. So saboda haka tun wuri ku sani, kada ku manta kuma application ɗin yana ƙasa na ajiye shi. Ga wanda ba su yi subscribe ba, su yi subscribe. Na gode, sai mun sake haɗuwa da sabon bidiyo.